Nasara da Abba Kabir Yusuf ya samu, ni a matsayina na ɗan jihar Kano, dole in yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala, domin wannan nasara ta al'ummar jihar Kano ce da ma kewaye baki ɗaya. Shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ni uba yake a gurina, kuma ba kora ta yi ba. Ganduje da ya bani wannan aiki na special advisor ya shiga tarihin rayuwata na har duniya ta naɗe.
Yadda kake murna ɗin nan, shi Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, zai yi murna da irin murna da kake yi?
A to dama ni ai ma'aikacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne, kuma Abdullahi Umar Ganduje ya gama, an yi sabon zaɓe, yanzu sabuwar gwamnati za a kafa.
To yanzu idan wani ya ce Naburaska dama shi Kwankwasiya ke zuciyarsa, amma ya lif a cikin APC yana kwasan sirrukan cin zaɓe na APC yana kai wa Kwankwasiya, ya maka adalci?
To kai yanzu shikenan sai wani ya ɗauki sirrin wani ya je ya kai wani, haka ake, an taɓa yi a duniya? Ai duk mutumin da bai iya riƙe sirrin wani ba, duk mutumin da bai iya riƙe sirrin wani ba, to ba zai iya riƙe sirrin kansa ba.
Da mukamin ka a APC, a gwamnatin jihar Kano ta Abdullahi Umar Ganduje wadda za ta ƙare a nan zuwa ƙarshen watan Mayu, da kuma takardar shaida ka ta zama ɗan jam'iyyar APC idan har kana da ita. Ina makomarsa yanzu?
Kar kai mamaki daga nan zuwa 'yan awanni ma kaga hulata ta ci gaba da rinewa har zuwa jar hula.
Haka, wato ba ma za a yi awa 24 ba za ka yanki katin jam'iyyar NNPP kenan.
Gaskiya ba zan bari a awa 24 ba, domin ai ɗan jiha ne.
Tunda za ka sanya jar hula ba da jimawa ba, za ka yi haƙuri a kammala gwamnatin ta Ganduje kafin ku tafi tare da shi, ko kuwa kafin ma lokacin da za ka mika takardarka?
Yanzu gaskiya ina ta shawarwari, akwai yiwuwar ina iya ajiyewa, ina kuma iya ƙarasawa misali.
Naburaska jira yake ta faɗi gasassa ya je ya ci bagas. Kuma Babu aƙida sai dai aƙidar aljihu.
Wato dutsen kura.
Ka ba da amsa ga mutane masu irin wannan fahimta.
Wato dutsen kura ba rashin aƙida ba ne ba, ba kuma aƙida ba ne ba. Akwai abin da in ya zo dole sai ka karɓe shi, dole sai ka karɓa. Idan Allah ya sani, masu sauraro ko 'yan Kwankwasiya, duk ɗan Kwankwasiya da ka sani a jihar Kano ko a Najeriya zai ce ma Mustapha Naburaska bai taɓa cin mutuncin Kwankwasiya ba, bai taɓa faɗar wata kalma marar daɗi akan Kwankwasiya ba.
Masu bibiyar mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa tare da ku a wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To bayan da aka sanar da sakamakon zaɓe na jihar Kano, abubuwa da yawa sun faru kuma sun fara faruwa. Na baya-bayan nan shine ganin jarumi Naburaska yana murna lashe zaɓe da Injiniya Abba Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, yayi a wannan kujera ta gwamnan jihar Kano. Duk da cewa yana cikin gwamnatin APC ta Abdullahi Umar Ganduje, kuma shine mataimaki na musamman. Saboda haka ne muka kira shi wannan mataimaki na musamman na Ganduje don jin halin da ake ciki. Alhaji Mustapha Naburaska, mataimaki na musamman ga Abdullahi Umar Ganduje, barka da warhaka.
Yawwa, barka dai, amma magana taka akwai ɗan gyara kaɗan, tsohon mataimaki na musamman dai.
A to me faru?
A to ai an riga an yi zaɓe, in ma ban kira kaina tsohon mataimaki na musamman ba, nan da 'yan kwanaki kaɗan ko gaba kaɗan dole za a ce min tsohon mataimaki na musamman. To ka ƙara in kirawo kaina kafin wani ya kirawo ni.
Kafin yanzu mun san ka tallata Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne na APC, me ya faru haka?
To na farko dai alhamdulillah, alhamdulillah, ai mu musulmai ne, kuma muka bar wa Allah zaɓinsa, muka ce Allah ya zaɓa mana wanda ya fi alkhairi. Kuma cikin wani faifan bidiyo da na yi wanda na wallafa a shafi na yau kimanin sati 2 zuwa sati 3, babban abin da na faɗa shine ina roƙon Allah duk abin da ya zame wa jihar Kano mafi alkhairi, Allah ka zaɓa mata. Kuma in Allah ya zaɓa kowane ne, zan yi biyayya ga shi 100% domin Allah shi ne zamani kuma jagoranci gaskiya ne. Yau Allah ya ba wa Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano, don haka bani da dalilin da har na ɗaukar wa kaina alkawarin zan bi shi in yi biyayya ga shi, kuma in zo in saba wannan alkawarin da na ɗauka, wanda kuma duniya ta sani kuma ta shaida a zahiri. To wannan nasara da Abba Kabir Yusuf ya samu, ni a matsayina na ɗan jihar Kano, dole in yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala, domin wannan nasara ta al'ummar jihar Kano ce da ma kewaye baki ɗaya, kai har da ma makwabtan jihar Kano. Idan ba mu gode wa Allah ba, to wa za mu gode wa?
Bayan da aka sanar da sakamakon zaɓen nan, aka nuna cewa shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya faɗi zaɓen nan, ka ji ka masa jaje ta ɓangaren sa?
A'a, to ai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna misali ai ba faɗuwa ya ba, a jam'iyyance ne ya faɗi. Amma Nasiru Yusuf Gawuna, har ga Allah, ni na san mutum ne karimi, personal mutumin kirki ni a sanin da ne masa, kuma wa yake a guri na. Don haka sai ka yi wa mutum addu'a da kuma fatan alkhairi. Kuma dama ni da shi na yi bidiyo, ni da shi ne masa addu'a, na ce ya Allah, duk abin da ya fi maka mafi alkhairi Allah ya zaba maka, kuma ya ce mini amin. To wannan abin da Allah ya zaba, ai shi ma kamar yadda na runguma, shi ma sai ya runguma a matsayin wannan wata jarabawa ce da Allah subhanahu wataala yake yi wa musulmi kuma mumini, wanda duk yadda da Allah, in Allah ya jarabce shi irin wannan abin, to runguma yake yi. Gobe baka san me Allah yake nufin ka da shi na alkhairi a wanda kuma zai zama ka fita kunyar al'umma ba. Shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ni uba yake a gurina, kuma ba kora ta yi ba. Hasali tsakanin ni da shi akwai girmamawa da mutuntawa a matsayinsa na uba, ni kuma a matsayina na ɗa a gurinsa. Wannan aiki ne da ya kai ni wanda mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bani. Ganduje da ya bani wannan aiki na special advisor ya shiga tarihin rayuwata na har duniya ta naɗe. Ba zan taɓa mantawa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, domin ya ba wa rayuwata gudunmawa.
Wani zai ce kamar to me ya hana ka, tunda kana ganin shi jagoran Kwankwasiya Dr. Rabi'u Kwankwaso a matsayin uba gare ka koko mahaifi, me yasa baka tsaya gare sa ka cincida ɗan takararsa a fili ba, aka zo aka ga kana adawa da shi wanda ya tsayar, kana goyon bayan wani?
To ai idan shi ai alkhairi da alkhairi ake saka shi, kuma halacci ai da halacci ake saka shi. Ai abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mun, kuɗi baya yin sa. Domin me? Ka ɗauki mukami mafi girma mafi tsoka ka ɗauka ka bani. Ai ya kamata in yi karanta duk abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke so, ni ma in so shi. Ba don kuma domin ai ƙauna da ƙauna ake biyan ta, alkhairi da alkhairi ake saka shi.
Amma yanzu kana ganin Yadda kake murna ɗin nan, shi Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, zai yi murna da irin murna da kake yi?
A to dama ni ai ma'aikacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne, kuma Abdullahi Umar Ganduje ya gama, an yi sabon zaɓe, yanzu sabuwar gwamnati za a kafa. Ka kaddara yau bana buƙatar makami ko da na tsinken sakace ne, amma me alkawari na yi a faifan bidiyo na yada a shafukan sada zumunta, ciki har da shafi na, cewar dukkanin wanda Allah ya ba wa nasara zan bi shi, ba don komai ba domin ai lokaci Allah shi ya kira kansa da zamani. Da haka in ka yarda da zamani zaka zauna lafiya, ba don komai ba domin ba komai ba ne cikar alkawari. A same ka kana da magana ɗaya, cika alkawari daidai ne. Yanzu nan wani mawaki ya zo ya ce maka in dai an kaɗa ƙuri'a ranar Asabar, in dai an kai Asabar, ya ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine gwamnan jihar Kano, babu in Allah ya yarda, babu insha Allah. Ina zuwa, karka katse ni, karka katse ni, no, karka katse ni, no, karka katse ni. Babu in Allah ya yarda, babu insha Allah, babu.
Kana ji na, Naburaska?
To, ina ji.
Idan tun farko na maka tambaya akan mukaminka. Yanzu shi wannan mukami naka da kana cikin gwamnatin Ganduje, yanzu kuma ga sabuwar gwamnati ta Abba Gida Gida ta za ta zo, kuma yanzu ka yi sauri ka ɗauki kayanka ka tafi, me hakan ke nufi kenan?
Ai ba ina jin na ɗauko kayana ba ne boy sai da na tabbatar an yi zaɓe. A'a, ai ni dama alaƙa ta da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ni ban yadda son zuciya ya shiga tsakanina da ita ba. Tsakanina da shi akwai girmamawa da mutuntawa, kuma duk inda aka haɗu ana mutunta juna. Zan durƙusa in gaishe shi a matsayinsa na uba, ni kuma a matsayina na ɗa. Sannan ban taɓa yin wani abu na wulaƙanci ko na ƙasƙanci ga ɓangaren sa ko ga ɓangaren al'umma ba. Don haka babu ta inda wani ɗan Kwankwasiya zai kalli baƙina a matsayin wanda ne wa kaina fentin da ba daidai ba, sabida ai ita tarbiya in Allah ya baka ita, to in kai maintenance ɗinta ka kuma gode wa Allah, zai kiyaye maka ita.
To yanzu idan wani ya ce Naburaska dama shi Kwankwasiya ke zuciyarsa, amma ya lif a cikin APC yana kwasar sirrukan cin zaɓe na APC yana kai wa Kwankwasiya, ya maka adalci?
To kai yanzu shikenan sai wani ya ɗauki sirrin wani ya je ya kai wani, haka ake, an taɓa yi a duniya? Ai duk mutumin da bai iya riƙe sirrin wani ba, duk mutumin da bai iya riƙe sirrin wani ba, to ba zai iya riƙe sirrin kansa ba. Ai mu mutane ne a aƙilai, kuma daidai gwargwado muna da kima da mutunci da martaba a cikin al'umma. Don haka mu'amala da wani ba ta shafar wani, alaƙa da wani ba ta shafar wani. Sannan mu mutane ne wanda daidai gwargwado muna ƙoƙarin mu kare mutuncin kanmu da martaba kanmu da kuma darajar kanmu.
Da mukamin ka a APC a gwamnatin jihar Kano ta Abdullahi Umar Ganduje wadda za ta ƙare a nan zuwa ƙarshen watan Mayu, da kuma takardar shaida ka ta zama ɗan jam'iyyar APC idan har kana da ita. Ina makomarsa yanzu?
Na farko dai ai na gode wa Allah tunda har na yi mukami a jiha, na yi advisor. Yanzu gaskiya ba ne wa kaina fatan a sake ɗaukar wani mukami kuma a jiha a bani. Zan koma in ci gaba da kuma kasuwanci na da sana'o'ina da nake fita nake zuwa nake, domin shi mukami gaskiya yana hana ka wasu abubuwan da yawa. Kana so ka je wasu guraren dan ka ci gaba da mu'amalarka na kasuwanci, amma mukamin sai ya dinkufar da kai. Sannan idan ka yi maganar Kwankwasiya, Kwankwasiya mecece ne? Ai Kwankwasiya wata tafiya ce wacce take da kyau da kyan gani, wacce take da aƙida, wacce take da mutunci da kima da martaba da daraja. Na gaya maka a baya cewar ni alkawari na ɗauka, in har Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zama gwamna zan bi shi, in har Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna zan bi shi. Allah ya ba Abba Kabir Yusuf gwamna, kar kai mamaki daga nan zuwa 'yan awanni ma kaga hulata ta ci gaba da rinewa har zuwa jar hula.
Haka wato ba ma za a yi awa 24 ba za ka yanki katin jam'iyyar NNPP kenan.
Gaskiya ba zan bari a awa 24 ba, domin ai ɗan jiha ne ni, kuma jiha nake magana, ina magana da yawun jiha da 'yan jiha. To in har ɗan jiha ne ni mai kishin jiha, ya kamata in zama masoyin jihar kuma in zamanto mai kare muhibbar jihar. Kullum nakan magana in ce advisor ne ni a jihar Kano na gwamna. To Kano, Kano, kullum ina magana Kano. Yau ga wani ya zo Kano, ya kamata a ce na bi wanda ya zo Kano ba don komai ba domin a ba da gudunmawa kamar yadda aka saba bayarwa, amma ba dan a ɗauki mukami a bani ba. Ba na buƙatar a ɗauki mukami a jihar Kano yanzu a sake bani wanda nai. Alhamdulillah, na gode wa Allah, na gode 100% wallahi, kuma na gode wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje irin wannan gudunmawar rayuwa daidai gwargwado da ya bani. Kuma tsakanina da Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai san barka, babu cin mutunci, domin ya ɗauke ni shi ma a matsayin ɗa, ni ma na ɗauke shi a matsayin uba, kuma ya ba wa rayuwa ta gudunmawa.
Na'am, mun ji gudunmawar da shi gwamnan jihar Kano ya baka kamar, amma abin shine za ka yi haƙuri tunda za ka sanya jar hula ba da jimawa ba, za ka yi haƙuri a kammala gwamnatin ta Ganduje kafin ku tafi tare da shi, ko kuwa kafin ma lokacin da za ka mika takardarka?
Wato gaskiya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ni bai min laifi ba, amma a cikin makarraban gwamnati daidai gwargwado akwai wanda suka yi mana laifi a cikin tafiyar mu ta masana'antar Kannywood, wanda muka taho da mutane da yawa. Ƙarshe wa'annan mutanen na kira a zo a yi sulhu tun kafin a yi zaɓe, ba a kira an zo an yi wannan sulhu ba, aka wofantar da su. Don haka idan yanzu ban nuna musu ƙauna da mutuntaka ba, za su yi tunanin cewar na fi ganin girman kujerata da su, bayan albarkacinsa aka ɗauki kujera aka bani. To ya zama dole in fara ganin girman su kafin ga girman kujerata, magana ta zahiri.
Me haka ke nufi kenan, za ka ajiye kenan kafin wa'adin gwamnatin ta Ganduje ya ƙare?
Eh, yanzu gaskiya ina ta shawarwari, akwai yiwuwar ina iya ajiyewa, ina kuma iya ƙarasawa misali. Don haka yanzu ana ta tattaunawa dai da masoya kuma da abokan arziki yadda za a bullo lamarin.
Wa dama wani watakila ya ce to ya za ka yi da alert na wata 2 ko wata 3 da za su rage?
To shekara nawa na ko babu alert ɗin shi wannan ɗin? Sannan alert ɗin shekara nawa na karɓa? Kujera ta ina ji har yanzu ban wuce shekara 1 ba dama. Ban wuce shekara 1 ba har yanzu.
To mun ci lokaci, amma dai bari mu kare da na san abin da watakila masu bibiyar mu zaka ga suna rubuta a cikin ƙarƙashin bidiyon nan, za su zarge ka da cewa Naburaska kamar sauran kowa jira yake ta faɗi gasassa ya je ya ci bagas, kuma babu aƙida sai dai aƙidar aljihu. A cikin minti 1 ka ba da amsa ga mutane masu irin wannan fahimta.
Wato dutsen kura ba rashin aƙida ba ne ba, ba kuma aƙida ba ne ba. Akwai abin da in ya zo dole sai ka karɓe shi, dole sai ka karɓa. Idan Allah ya sani masu sauraro ko 'yan Kwankwasiya, duk ɗan Kwankwasiya da ka sani a jihar Kano ko a Najeriya zai ce ma Mustapha Naburaska bai taɓa cin mutuncin Kwankwasiya ba, bai taɓa faɗar wata kalma mara daɗi akan Kwankwasiya ba. Hasali duk abin da zan yi, kai ko na gwamnati ne, ina yin ƙoƙari ko dai in yabi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ko kuma in yabi 'yan Kwankwasiya, domin Tsakaninmu da su akwai kyakkyawar fahimta, kuma siyasa ai ba da gaba ba, siyasa ba gaba ba ce. Muna gani ga manyan iyayen gidan namu yadda suke haɗuwa su rungumi juna, su mutunta juna, uwa ɗaya uba ɗaya. Me yasa ba za mu yi koyi da haka ba? Kawai shikenan saboda ina wani sai in ce lallai zan ɗauki kahon zuƙan sawa ne, a kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Dan haka mu muna da ɗa'ar da ba za mu iya cewa wai saboda wane ba za mu yi mu'amala da wane ba, ko saboda wane ba za mu yi mu'amala da wane ba. A'a, ai ita rayuwa ko siyasa haɗuwa ake al'umma. Akwai wanda da ba naka ba ne, in kai masa siyasa cikin hikima da jan hankali, ƙarshe yana iya juyewa ya zama naka. Akwai wanda ma wani naka ne amma zai tafi ya barka saboda maybe ka masa riƙon sakainar kashi, ko kuma kana tunanin cewar ka samu wanda ya fi shi. Duk irin wannan a siyasa yana iya faruwa.
To a Mustapha Naburaska, jami'i a masana'antar Kannywood kuma wanda har yanzu shine mataimaki na musamman ga gwamna Abdullahi Umar Ganduje.
Ita kanta a masana'antar Kannywood fa zaɓaɓɓe ne, ni ina da kujera.
To yanzu dai tunda muna magana akan siyasar jihar Kano ne.
Ni ne mataimakin PRO na ƙasa, ni ne mataimakin PRO na ƙasa na MOPPAN, Motion Pictures Practitioner Association of Nigeria.
To haka Naburaska, kafin ka kai ga yanke shawara ta ƙarshe ta sauya hularka da jahula kamar yadda kai ɗauki alkawari da kuma ajiye mukaminka, DW Hausa tana maka fatan alheri.
Ni ma ne mata fatan alheri, sai mun haɗu a cikin Kwankwasiya.